Ya ce ba abin da mutum zai zo daga nan, mutum zai koma bai san abu mai kyau ba, bai san abu mara kyau ba, abu mai muni ba ruwan shi da menene mai kyau, ba ruwan shi da abu mai muni. La ya'rifu ma'rufan wala munkaran, sannan wala yankiru munkaran illa ma ushriba min hawa, sai dai abin da ya sha kawai da son ran shi. Wannan shine kaga zuciya daga nan ta lalace. Naka daga nan an samu matsaloli, za a samu zamiya ta inda shedan yake zamar da mutane, ba ruwan shi da magana abun nan, sai a samu abin da ake ce ma inqilabul mawazin. Inqilabul mawazin shine a wayi gari asbaha al-haqqu batilan wal batilu haqqan. A wayi gari gaskiya ta zama ita ce ƙarya, ƙarya ta zama ita ce gaskiya. Irin wannan abun ne malamai suke ba da misali. Na taɓa jin Sheikh Abdulhamid Kishk yana ba da misali cewa idan wato mutane suka zama zuciyarsu ta zama haka, to za su kasance zalunci ba sa ganin shi kamar zalunci. Komi na abin da aka ce ba daidai ba shi suke juya su daidai. Ya ba da labari yake cewa Banu Isra'ila ta nan suka halaka, sai da ya kai ga saboda zuciyarsu ta riga ta juye, sai da aka kai ga wani mutum wata rana yana kiyan saniyan shi ta haihu, sai kawai wani mai godiya shi kuma kusa da gidan sai ya ce godiyar shi ce ta haifi dan maraƙin nan. Aka fara shari'a, aka kai wajen alkali, aka ba shi kuɗi, ya yi hukunci, ya kira wannan talaka ya zazzaga, ya ce kai wawa ne, baka ganin kafa su huɗu, baka ganin bakin su iri ɗaya, baka ganin suna daga kunnuwa, yau a ce godiya ta haifi maraƙa. Aka ƙara tafiya wajen alkali na biyu, shi ma ya yi irin wannan hukuncin da aka ba shi kuɗi. Kaga an juyar da abubuwa. Sannan bayan haka nan aka je wajen na uku, shi na uku ne, shi mutumin ya ce bari ya je na uku nan, daga na uku nan ba zai ƙara zuwa wani wuri ba. In an mai hukunci daidai ya yarda, in an mai hukunci ba abun nan ba ya haƙura. Shi ne da ya je wurinsa aka yi masa hukunci, sai ya ce to zai masa hukunci amma sai nan da sati ɗaya, saboda su a Banu Isra'ila an ce idan alkali yana al'ada kada ya hukunci, don haka yanzu shi yana al'ada, don haka su bari sai bayan kwana 3 su dawo sai ya masu hukunci akan wannan abin da suka. Shine shi mutum ya tambaya ce shi bai taba jin an ce namiji yana al'ada ba. Ya ce to yadda baka taba jin namiji ko yana al'ada ba, haka mu ma bamu taba jin inda godiya ta haihu dan saniya ba, don haka wannan hukunci aka ƙwace aka ba abin nan ɗinsa. Kun ga dai inqilabul mawazin. Wani ya bada misali ya ce idan aka samu irin wannan zuciya ta samu kanta irin wannan, to zai kai ga mai gaskiya ba a karɓar gaskiya sai an kalli ko wane ne shi, komin gaskiyar da zai faɗi in aka kalle shi ba a kalle da babban matsayi ba, ba za a karɓa ba. Ya bada misali ya ce wata rana wani talaka ya bada labari ya ce ya yi tafiya ya dawo ya tarar da beraye sun ciccinye masa buhunan gyaɗa da ya aje na rigiza. Mutanen nan suka ce kaji ƙarya, amma shi ko shugabansu wanda yake shine babban mutum a wurinsu ya ce shi ma ai da ya tafiya ya dawo ya tarar da beraye sun ciccinye mashi fartanyan da yake zuwa gona, duk sun cinye karfen nan. Suka ce gaskiya ne ranka ya daɗe, idan ma ba su yi tsatsa sosai ba da ka tarar da sun cinye su. Wannan shi ake ce ma inqilabul mawazin, asbaha al-haqqu batilan wal batilu haqqan. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Sannan kuma daga nan ne za a fada cikin mazaliqu shaitan wanda aka yi magana. Tunda mutum ya koma sai ran sai son ran shi yake so, to dole ya fada cikin tarkon shaidan da aka ce yana yi ma mutane ta hanyoyi guda.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.